Assalamu alaikum. Bambancin mace mai daɗi da mara daɗi. Yes. Akwai bambancin mace, mata mu duk iri ɗaya ne, amma kuma akwai bambanci. Wa'in suna cewa babu bambanci dai, abun iri ɗaya ne. Wa'in suna cewa a'a, akwai bambancin, abun ba iri ɗaya ne, amma kuma akwai bambancin daɗi. Wa'in suna eh, akwai mai daɗi, akwai mara daɗi. To bari a bambanta muku bambancin mai daɗi da mara daɗi. Na farko za mu fara da mai daɗi, yadda ake gane mai daɗi. Rashin daɗin mace dai, namiji zai iya sa mace rashin daɗi, kuma zai iya sa ta jin daɗi. Yes, wani zubin matsalan daga namiji ne, wani zubin kuma matsalan daga gurin ta ne. Abu na farko a cikin list ɗinmu shine idan namiji yana son ki, idan namiji yana son mace ko wannan shauƙin soyayyen da namiji yake miki, da kuma if that man find you attractive, at being finding you attractive, yani kaman sexually, yani ka ji kana sha'awarta, ya sai kana son mace, so yana zuwa da sha'awa sosai. So idan kana sha'awar mace kuma akwai wani abu da ke burge ka a tare da ita, idan ka ji ta kana jin daɗi da sauransu, wannan abin jin daɗinta da kake yake sa zai iya sa abin ya yi maka daɗi. Eh, saboda idan kana son mace, to wannan daɗin da kake ji nata, to ko matsuwa ko kai kusa da ita zaka ji daɗi, in ka shiga ma zaka ji daɗi, in kana yin abin ba za ka ga iya bambanta ba ta daɗi ko ba ta, zaka dinga jin daɗi ne saboda me? Wannan son da kuma finding ita attractive da kai. Abu na gaba shine mace wanda ta buɗe da wanda bata buɗe ba. Mace wanda ta buɗe, iya sarrafa lamarin nan, iya sarrafawa wurin iya styles kala-kala, da kuma wurin iya motsi, da kuma wurin iya saut. Wannan saut, wannan ƙara ihun da mace take yi mai daɗi, yana ƙara sa mace, yana nuna alamar mace za ta yi daɗi, saboda shi wannan abin da take yana sa kai ka ji daɗin abin. Ko to idan mace ta kuma zama cewa a buɗe take, akwai yadda mace take yadda za ta yi daɗi. Idan kika zama kin buɗe, so wurin yi ya kamata a ce a shi vagina ɗinki can ƙasanki, akwai yadda za ki yi shi ki dinga kame shi idan mai gida yana ciki. Idan mai gida ya shiga ciki, in a buɗe kike, yani akwai mata normally wanda suke a buɗe, haka ne yasa ake tunanin kamar wanda matan da suke a buɗe ba su da daɗi. Matan da suke a buɗe suna da daɗi, amma in kin iya gyara abinki, in kin iya kama shi, yanda zaki shine idan mai gida yana cikin ki, zaki dinga yi kamar kina jin fitsari, kamar yadda in kin ji fitsari zaki dinga kama abinki kina riƙe shi, kamar irin yadda kike riƙe fitsarin nan, to haka zaki dinga riƙe abinki idan mai gida yana ciki, ki dinga riƙe shi, zaki shi zai dinga jin alaman kamar kina kama shi a ciki, kina takure abin a ciki. To wannan yana ƙara miki daɗi. Ko da a ce ruwa ne kika cika yi, ya cika fito miki, kin cika ni'ima, so maimakon da mai gida ya dinga jin abu baya kama shi, yana pulling. So idan kina yin wannan dabaran kina riƙe shi a ciki, mai gida zai dinga jin daɗi, saboda zai dinga jin kamar wani abu yana riƙe shi a ciki. So ba kowace mace ta iya riƙewa ba, amma ya kamata ki riƙe shi, yake sa mace yin daɗi. Yana daga cikin mace in ta iya wannan abun yana sa mace daɗi. Sai kuma mace wanda ta cika tsokewa. Mace wanda ta cika tsokewa ana ganin kamar ita tafi iya daɗi. A'a, shi ba daɗi ba ne ba, wahala ne. Amma kuma in kin iya sarrafa tsokewanki, za a ji daɗin ki. Saboda me? Idan kika tsoke sosai, sai ki buɗe al'auranki sosai, ki buɗe kafafunki sosai, ki saki jikinki sosai, wanda shi zai dinga jin a ciki kin mishi cip cip, kin mishi daidai ba tare da ya ji ya takura sosai ba. Abu na gaba kuma wanda yake sa mace ta ji tana da daɗi, sai kuma idan namiji yana, lokacin da namiji yake so, lokacin da namiji yake son yayi wannan abun ko yana jin daɗin shi, in san ran shi ne, lokacin da ya ji daɗi yake so yayi, lokacin da ya ji a zuciyar shi ka ina sha'awar wance yau, ina so in yi yau, to ranar zai ji daɗin shi. Abin wannan thought ɗin zai sa shi ya ji daɗin ki sosai, wannan abin zai sa ke ki daɗi. Sai kuma yanayin motsa jikinki, ba wai ki kwanciyar birai ba ne ki disk haka, a'a, ki dinga taya shi, yana motsa ki, kina motsa shi, kina juya jikin, kina juya jikinki, kina wani abubuwa, kina wani su ƙara, kina wani sauti da sauransu, kina nuna mishi yadda kike jin daɗin abun, kina faɗa mishi inda zai saka, kayi a hankali, kayi sosai, kayi kaza, ka motsa kaza, ka sa ci kasa, kina tattaɓa mishi bayan shi, kina shafa mishi bayan shi da mazaunin shi, kina kakkamawa da sauransu, kina yin wasu body language, kina wasu abubuwa. Amma wasu matan sai ka tana cewa su ba za su iya nuna ma namiji suna so ba, ko kuma a yayin da ake suna nuna mashi suna jin daɗi, saboda wai kai ya ce su mayin abin ne, kai ya rena su ya ce suna son abin da yawa, ko kuma ba za su iya na cewa namiji gashi suna buƙata ga yanda suke buƙata ba. So wannan abun yana nuna mace cewa tana da daɗi, ko kuma shi yake sa mace jin daɗi. Sai kuma mace wanda ta iya gyara. Iya gyara shine iya gyara gurin, ya zama kina da tsafta.
Can gurin ko da yaushe namiji yana jin cewa kina yana ƙanshi, baya wani wari mara daɗi, jikinki yana jin ƙanshi, yana jin daɗi, yana ya yarda da tsaftanki. In namiji ya yarda da tsaftanki, zai iya lashe ki daga sama har ƙasa, har inda baki taɓa tunani ba. Zai iya sakin jiki ya ji wani abubuwa wanda ya kamata. To wannan abin shi yake sa shi ya ji daɗi, ke ki ji daɗi, shi yake maida ki ki zama mai daɗi saboda gyara. Gyaran kuma wannan shi ne zai ɗauki hankalin shi, wanda har zai saki jiki ya miki abubuwan da ke so. Ke kuma wannan sakin jikin da zaki shine zai sa har ki ji cewa kin gamsu, kuma ya nuna alamar cewa kina da daɗi. So idan wa'annan abubuwan ana yin su, yana nuna cewa kina da daɗi. Allah ya samu dace.